Oh. Alaikum salamu. Sannu da zuwa.
Lafiya babu jikin baba?
Ina fa lafiya, wallahi bawan Allah nan lafiya ya fita daga gidan nan aka kawo min shi ranga-ranga ba in ba in ka gan shi nan tunda aka zo aka ajiye min shi.
To baba, ai ba za mu bar shi haka ba.
To me za mu yi mashi? Baya magana bare mu san me yake ciki.
Bari in kirawo. Bari in je wannan wajen kira.
To mutumin da ni bai ce mun koma ba baya in baya in to bare in san me za a yi a kai.
Bari in je ba za bari in je in kira wannan mai kemis ɗin nan.
To. Kai. Sannu malam. Sannu. Maka bibita ko? Sannu. Allah ya baka lafiya. Allah ya sa zakka ne. Sannu. Sannu. Yawa an ka samu?
Sannu, sannu baba.
Sannu da zu.
Sannu.
Yaya? Yaya?
Lafiya, lafiya, lafiya Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai na
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene?
Raji'una ka ce fa.
Ba wai wannan ba ne Hajiya. Gaskiya Hajiya sai dai ku dangana.
La.
Allah ya masa cikawa.
Fa ilaha illallah Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama na shiga.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na. Wayo Allah na, na shiga uku na lalace.
Na shiga uku.
Wato lafi sai haƙuri.
To,
Sai haƙuri, kowa lokaci yake jira.
wallahi haka ne.
Da lokaci yayi babu tsimi ba dabara.
Wallahi ko sakan ɗaya ba za ka.
Eh, addu'a ita ce ga mamaci mafi alkhairi.
Gaskiya ne.
Kuka, tashin hankali duk ba shi ne.
Wallahi ba shi ba ne.
Eh, sai dai mu tai musu addu'a idan muna ƙaunar su.
Gaskiya ne.
Allah ya ji kan baba, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa ya huta.
Amin, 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 amin.
Iyayenmu gabaki ɗaya da suka rasu, Ubangiji Allah ya musu rahama.
Amin, amin.
Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Sai haƙuri. Su tara gaza ma mun haɗu da su, sun ce da Allah in baka haƙuri.
Da za
Sun ɗan yi wata tafiya ne amma sun dawo, za su zo an jima.
Ok, a ba komai. Ai da yake akwai ƙannen su ma da suka zo.
Eh, haka Salmanu mai guga.
Da wannan babban yawwa, aha, eh.
Eh, shi ma ya ce da Allah in ce kai haƙuri, zai zo insha Allah.
Allah sarki, ba komai, ba komai wannan.
Ba komai, Allah ya ƙara.
Daman zaman kenan ai, zumuncin kenan. In abu ya faru da kai mai daɗi mara daɗi ka ga maƙoci shikenan.
Zumuncin kenan. A yi murna. Yawwa, na baƙin ciki a taya jimami.
Wallahi a ta ka ji jami wallahi.
Sai dai fatan Ubangiji Allah ya kyauta namu zuwa.
Amin, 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 amin.
Na Adnan, kar ka dakata mutanen nan 'yan zaman makoki.
Mm. Mm.
Idan ka ga za a takura ka, magana ta Allah, a wannan rayuwar da ake abin da za mu ci ma ya muke.
Ai ba ma za a takura, amma takura din kuma takura har ta kai komai ma ya kare a gidan.
Ka ji ko?
Ba ga yanzu ba kowa ba, duk sun rabu.
Kowa ya zo ya wanke hannu ya tsoma biyar.
Eh wallahi daman wainar da aka da gidan ku sai ta wannan makotan shine.
Eh,
Kwana biyu da aka bayar kuma kaga yanzu sun fara tafiya tunda yanzu da safen nan sun ga ba wani ba shinkafa.
ban san me yake damun mutane ba. An maida mutuwa biki. Kana da shi ba ka da shi, da an mutu kawai za a zo a baje kan tabarma a yi ta abin nan. Ba komai, Allah zai yi mana jagora.
Yawanci ma za ka ga makota ba ma abincin safe.
Ba su ina suke na rana kai kaga mutane sun abin nan.
Nan ake zuwa in
Ba matsala, mu karasa mu je ayo ina na tafiya dama dai shigan wa baba gaisuwar shi ne dama damuwa ta bata ganni ba.
na gode, na gode. Wacce to mu je? Gaskiya ne.
Adnan! Adnan! Zo nan. Ɗan kirki ɗan albarka. Adnan, cewa ne bari in kirawo ka. Kaga halin da muke ciki yanzu tun bayan rasuwar mahaifinka. Ka gani babu wanda yake tallafa mana sai Allah, sai ma'aiki, sai kai. Adnan, aikin gidan nan ne ya fara isa ta. Ka gani girma ya kama ni yanzu a gidan nan bani da wanda zan ce mai komin kwanan can. Ga wanke-wanke, ga shara.
Gaskiya.
Adnan, me kake ganin za a yi a rage?
Ai ba matsala ba haba. Da wanki da wanke-wanken da sharar duka zan iya.
Adnan, za ka iya kuwa?
Na'am. A'a haba ba. Kin manta lokacin da baba ya kwanta rashin lafiya? Ba na je wajen bakin kasuwa ba ina aiki wajen mai abincin nan, wannan Ladi masifaffiya. Ba na aiki a wajen mai abincin ta ba.
Haka ne fa.
To ai duk kusan kwanukan ni hatta tukunya, amma ba na wanke tukunya da rana sai dare yayi. Ba komai wallahi, wannan aikin gidan zan iya, bari ma haɗa kwanukan nan, bismillah.
To Allah ya ma albarka. To Allah ya ma albarka.
Yawwa aha.
Allah ya ma albarka. Kaga, kaga bokiti can gurin.
Na. To. Hafsa ke ce kike wani ƙwara sallama sai ka ci wata baƙuwa.
Wallahi yaya ni ce. Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya.
Na gajiya.
Ya mutan gida, ga su baba.
Lafiya ƙalau.
Mu shiga mana.
A yaya sauri nake ai ba sai na shiga ba.
A ba ki shiga ba?
Sauri nake yi.
Allah sarki, to shi ke.
Ya ƙarin haƙuri.
To haƙuri sai ma'aiki, ya za a yi.
To Allah ya ji ƙansa.
Amin, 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 amin.
Allah ya gafarta masa. Allah ya sa mutuwa hutu ce a gare shi.
Amin, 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 amin. Wallahi mun gode sosai. Allah saka da alheri, Allah ya ba da lada.
Ba damuwa. Yaya ni zan wuce.
Ya san. Za ki tafi? To shi ke zan gaya baba ki zo. Mun gode fa.
To shi kenan, to shi kenan yaya sai an jima.
Allah saka da alheri. Allah ya ba da lada.
Amin amin.
Yawwa, sannu sannu.
Eh, ina da lecture ne 11 na rana, shi yasa nake son tafi da wuri.
To shi kenan. Allah ya tsare.
Allah ya Amin.
To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Ina ka shiga kwana biyun nan har gidanku na je ban same ka ba.
Eh, wato ka san aikace aikace ne na gida ya hana ni zuwa wallahi.
Amma aikace-aikace sai hana ka zuwa makaranta? Komai fa yana da nasa muhimmanci. Alƙawari kai mun fa cewa yau fa zaka koma makaranta, amma gashi baka je ba. Karatun nan shi ma yana da muhimmanci. Bai kamata ka bar shi ba.
Eh, gaskiya ne, haka ne wallahi. Haka dai muke ɗan ƙoƙari mu ɗan cuccuɗa ne.
Eh, amma ai alƙawari kai mun ma cewa yau ɗin nan zaka koma makaranta.
Eh to yau dai ba zai yi ba gaskiya, saboda aikace aikacen da ke da ina da, saboda akwai wanki da zan yi da ban yi ba, ko da yake na dai gama wanke wanke, amma duk dai zuwa gobe dai in Allah ya yarda.
Dan Allah dan Annabi.
Eh, insha Allah.
Yau Adnan ka daure. Ka daure dan Allah.
Gaskiya ne. Godiya nake.
A mu je mu je dama kawai. Ni ma zan je bakin kasuwa ne to, amma tun da Allah ya sa har ranka.
Mu je ɗin.
Wai na ya labarin Adnan ne abokinka?
Adnan yana nan ƙalau. Kwana biyun nan ne ba mu haɗuwa da shi kwata-kwata. Ta kai yanzu idan ina son ganin sa ma sai dai in je gida.
To in ce dai lafiya ƙalau.
To lafiya kenan, amma ba wani matsala ce sosai ba kawai kin san Umma sa yanzu bata fita daga takaba ba. To ashe wai in ana takaba ba a son mai takaba ta ringa yin yawan aikace-aikace da kanta in dai har akwai wanda zai taimaka mata. Wannan ya jawo yanzu duk aikin gidan shi yake yin shi. Wannan ma fa ya ja yanzu Umma fa ko makaranta baya zuwa.
Kai zuwa makaranta?
Baya zuwa yanzu, duk wani abu na makaranta, assignment ne ko ɗaukar attendance, abin da ya kamata na CA ɗinsa, ni nake ta ƙoƙari nake masa. Kawai abin da yake damuna yanzu shine an kusa fara jarabawa, shine babbar damuwata.
To Allah ya rufa asiri.
Sai dai kawai Umma ci gaba da taya mu da addu'a da ni da shi ɗin dan gaskiya Adnan yana buƙatar addu'a, yana cikin damuwa wallahi.
To Allah ya maka albarka.
Amin.
Allah ya tsare. Allah ya kiyaye.
Nan haka za mu zauna da kai ko? La ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, mutuwa mai tonon asiri. Yanzu Adinan ɗan abin da za mu ci a gidan nan ya gagare mu.
Babu, ayi haƙuri wallahi, don wannan ko wannan ɗin da na samu wallahi ba ki ga wahalar da na sha ba, da ƙyar na samu wallahi.
Da kyar ka samu ko? To shikenan. Tunda da kyar ka samu, ka zauna ni in rinka fita yanzu. In je in nemo abin da zan ci.
Ki yi haƙuri, ba haka nake nufi ba, ina nufin
To in ba haka ba, in haife ka a ciki na, in ɗau cikinka wata 9, har da kwana 9. Adinan amma abin da za ka kula da ni in ci abinci, Adinan ya gagare ka. Eh?
Zan sake dagewa insha Allah.
Adinan, shi kenan, na gode, mutuwa mai tonon asiri. Wallahi ta tona mu. Wallahi ta tona mu.
Jiya mun yi magana da Suleiman, sai ya ce in zo nan bakin bus stop wajen da 'yan gargaɗin nan suke nema in dinga loda motar wani mai bata insha Allah.
Ai, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
A gaskiya wato saboda abubuwa da matsaloli irin na gida, aikace-aikace sun min yawa. Ba na tunanin zan iya ƙarasa makaranta ma. Saboda wallahi baba tana matsa min sosai. Duk lokacin da zan je makaranta, lokutan da nake samu in yi aikin da zan samu wani abu ba su da yawa. So duk na ƙarar da su a makaranta, to shine nake so dai.
Haba Adnan. Me ya zafi? Akan me zaka ce zaka bar karatu? Wannan maganganun da kake yi ba su zama hujjar da zai sa ka bar karatu ba.
Zan ɗora buƙata ta ce akan tata. Ita ce mahaifiyata kuma ta ce ga yadda take so.
Da Allah tsaya Adana. Da ni da kai mun san rayuwar kowa. Ka sani, ni kaina bani da mahaifin nan. Kuma ba mu da shi.
Amma a haka ake buge-buge da ni da mahaifiyata muke samun abin da za mu rufa wa juna, kuma haka nake karatu.
To ai kai mahaifiyarka tana da understanding, kullun sa ma albarka take. Kullun yaba ma take, amma ni ko na kai kwashe min albarka take. Kullun.
Kaga, wannan ba zai zama hujjar da zaka ce wai zaka bar karatu ba. Kar ka manta a semester ƙarshe fa muke. Idan ka bar karatu, shekarun da muka yi baya muna wahala sun tashi a banza kenan. Ya kamata a ci gaba a daddafa a rarrafa maga mun karasa wannan karatun. Insha Allahu Allah zai dube mu, zai baka damar da zaka gama wannan karatun. Ban ga dalilin da yasa zaka bar shi ba. Ai Allah da zuciya yake aiki. Kai dai ka iya bakin ƙoƙarinka wajen kyautata mata da binta sau da kafa. Abinda Allah ya ce shine in dai iyaye abin da bai kauce wa Allah da annabinsa ba ne, ma'ana addini, ko kuma ya saba wa Allah da annabinsa da abin da suke so a yi musu, ita kanta ba za ta hana ka karatu. Allah zai dubi zuciyarka.
To karatu insha Allah.
Yawwa, gaskiya.
Gaskiya ne ka gaya min gaskiya. Saboda an daɗe gaskiya ana yi kuma in ba a ƙarasa ba kamar ya zama
Insha Allah sai mun gama karatun nan. Yi. Haba, haba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mana fa mu tafi neman ilimi ko da abin nan sun ne.
sallallahu alaihi wasallam.
To kuma kai yanzu kana neman ilimin kuma shikenan saboda wani abu na rayuwa sai ka ce ka fasa? Wata rana sai labari dan uwa.
Ai babu ce wallahi.
Ba komai, a lallaba ta ita ma a rabu lafiya. Kaga, cire wannan abun a ranka, riƙi Allah, saki komai ka riƙe Allah, zai shiga cikin lamura.
Gaskiya shine gaskiya ne. Allah da wani lokacin in babu ta ɓata mu da Allah da ka san ku tafe ta.
Baba.
Sannu baba. Baba. Sannu. Kai bismillah.
Fatina,
Eh, gashi. Wallahi. Da yake kuɗin baya.
menene wannan?
Eh, ga wannan ne aka samu, an samu sai na samu na kawo.
Adana, me ka mai da ni?
Na?
Watan ka mai da ni mage ko? Shi ne ka je ka so min abinci a cikin leda?
Ai saboda bai kada in ce sai na zo gida ne na koma. Eh, gari ne. Amma an sa kuli-kuli da man gyaɗa har da salak da asal aka sa. Bari in ɗauko kwanon juyi.
Mm. Na gane yanzu, na san matsayina a gurinka.
Ki haƙuri.
Wallahi na san matsayina a gurinka. Watan matsayina yanzu ka gaji da ci da ni. To shi kenan, tunda ka gaji da ci da ni, to ni kuma zan rinka fita ina nema ina ci da kaina. Kai ma idan ka fita ka nemi naka ka ci da kanka.
A'a baba, ki haƙuri.
Gaji.
Ki haƙuri. Ba haka nake ba. Bari in ɗauki tangaran ma in juye miki a ciki da Allah.
Ɗauke min shi daga nan.
Baba, ki haƙuri. Ni ba haka nake nufi.
Ɗauke min shi daga nan.
Na ce ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri.
To ba zan ci ba. Na ƙoshi. A haba malam, ji mana.
Haba Lare. Bi na zaki kanti ne? Har waje kina bi na inda me ka biya ka Lare dan Allah. Eh?
Malam, to ka bani mana. Tunda na tambaya a bani mana.
Yanzu Lare akan kuɗi? Akan kuɗi kike bi na irin wannan abu har waje? Eh? Me yasa yake haka Lare?
Da na tambaye ka kuɗin nan ka ɗauka ka bani mana.
Wai ke ba hauka ce ne?
Wace irin mahaukaciya ce ke?
Eh.
Baki da haƙuri, baki da hankali. Wannan kina bi ni akan kuɗi.
Ka ga malam, dan Allah ni ka daina ce mun mahaukaciya, ni ba mahaukaciya ba ce. Da na tambaye ka kuɗin nan ka ɗauka ka bani mana.
Me yasa yake haka Lare ne wai? Wai me yasa baki da hankali da ke? Akan kuɗi sai ki zama mahaukaciya?
Mm.
Eh? To kin ga bana son dan girman Allah ke fitar ki ƙyale ni.
Mm, dama haka za ka faɗa. Eh.
Ki ƙyale Lare dan Allah.
Eh, dama haka za ka faɗa mana ka ce ba ni da hankali. Eh, ba ni da hankalin. Ba ni da hankali.
Akan kuɗi? Haba Lare. To ki haƙuri, bari in na dana samu abin da zan kawo miki. Yanzu bari in je kantin. Bari in je kantin. Ki haƙuri take.
Kullum haka kullum. Kullum kai sai ka ce babu ka yanke wa cibiya. Kullum kai kenan a babu babu. Ni wallahi na gaji da wannan babu babun taka. Babu abin da zai sa ni in ɗauki babu in yaɓa a jikina, amma kai kullum tana jikinka. Ni ba zan iya ba wallahi. Adnan! Adnan! Ina kake? Zo nan. Sarkin bacci. To na tashe ka.
Baba.
Na'am.
Wallahi tsalle ihu wallahi.
Eh, dole ne in kira ka, aiken ka zan yi.
To.
Ka je shagonsa.
To.
Ka ce ya baka saƙon da na ce ya bani, ya baka ka kawo mu. Maza ka je ka karɓo mu.
Baba, kin san baba in aka je wajensa da safe sai ya ce bai ciniki ba. Ya ce in za a je magana kuɗi a dinga zuwa da yamma, kin san.
Adnan.
Na.
Ka je ka karɓo mun, ni na gaya maka na ce ka je ka karɓo mun.
Babu.
Kaga, ka je na ce. A'a. Za a ɗauki hali irin na uba. Ka tafi mana.
Adnan.
Na'am. Dama babu ce ta yi kuni.
Eh.
Ce wai magana wai kuɗin.
Lare, wace irin mace ce mara haƙuri? Wace irin mace ce mara haƙuri? Mun yi magana da na ce mata ba ni da kuɗin nan, ba ni da su. Yanzu sai ta sake aiko ka? Haba Adnan. Kisa take haka.
Ko kuma kawai je in gaya mata dai ba a samu.
A'a. In ka je kuma ka same ta, ban san abin da za ta faɗa maka ba. Kai kanka sai ta maka masifa. Zo ka zauna, in Allah ya sa na samu ɗan ciniki sai in aika maka.
To. To.
Sai ta yawa shiga ce ka zauna. Ka gane ko?
Ka ga maganar waken nan.
Eh.
Wataƙila shi yasa ba ka ciniki, kaɗan yi ragi baba. Wajen Usman 800 ne, ka kai naka 900.
To na sata ne ake kawo masa.
Ka rage kuɗin waken nan Allah.
Sai da kasa sukari mai yawa.
Manta ne. Manta ne ba ka son su da su.
Adnan.
Na, baba.
Wai za ka kammala karatunka?
Ai duka duka bai fi wata 3 ba. Kun ƙara so.
Wata 3, Adnan.
Allah.
Ashe kin ji abun ya zo kusa. Saura wata 3 can. Adnan.
Na.
Allah idan maka da nufinka Adnan. Allah idan maka da nufinka Adnan.
Ai baba, in samu aiki. Buri na ke zaman ka a gida baba. Ba ka je ko ina ba.
Eh.
Ni zan fita in samu maka. Zancen sai da kanamfari da masoro ko aunar da citta baba ya ƙare.
To kin ji dai Adnan abin da yake faɗa. Allah ya tabbatar maka da alheri.
Amin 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 amin.
Amma Adnan, in ban fita ba, ina zan in na zauna sai a ga wani ciwo ya same ni.
Na'am.
A banni in zama na a kantina. Kuma Allah ya mana zaɓi na alheri, kai Allah ya baka matsayin da duk kake buƙata. Kai ne sanyin idaniya ta Adnan.
Ko me yasa babu kullum dai muna shan koko da ƙosai sai ta taɓa ta rai? Amma in muna shan shayi da biredi da ƙwai sai ga tana ta dariya tana ta fara'a.
Adnan, kai haƙuri. Bahaushe ya ce duk wanda ka ga uwarsa, wanda ya ce duk wanda ka ci ya ce uwarsa na da kirki, to ya tambayi ubansa. Duk wanda ya ce uwarsa na da kirki ya tambayi ubansa, shi ya san halinta. Idan ka ga wannan, idan ka ji na mutu, wannan ce ta kashe ni. Ba ni da wani abin da zan mata in daɗa mata. Ban san abin da zan yi mata in daɗa mata ba. Kawai me yasa? A'a, ba ni da kuɗi. Ita kuɗi kurum ta sa a gaba.
Wannan musifa da me kama? Shekaru irin naki, madadin ki haƙura ki zauna da mijinki lafiya a samu a cika da imani. Me ya kamata ki ƙona kanki zuciya, ki ƙona mijinki zuciya, ɗanki yana kallon ki, ba daidai ba ne wannan abu da yake yi.
To baba, ya take?
Eh, tana da kirki mana wajenka. Tana da kirki wajenka. Ba zan ce mata ba ta da kirki ba, amma ni na san halinta wajena. Ni na san halinta.
Baba, ta kace dai tana da kirki ne.
Eh, kuwa tana da kirki.
Eh?
Tana da kirki.
Ya magana wannan jaririya da aka tsinta?
Ai dama wata mata ce take so ta riƙe ta, kuma kaga dama ba ta taɓa haihuwa ba.
Allah sarki rayuwa, rayuwa kenan. Wani na nema Allah bai bashi ba, amma wani ya samu amma yana wulakantarwa.
Wannan haka rayuwa take wannan.
Haka rayuwa take. Wallahi.
Sannun ku dai.
A'a.
Yawa sannun ku, yawa sannu. Lafiya lau. Dan Allah dan Annabi ku taimaka min. Dan Allah mijina ne ya mutu. Allah taimaka min da abin da zan rinka ci.
Ai, Allah ya ji kansa, amma Allah ya ba da sa'a.
Shikenan baba, Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Wai ba kun san wani abu kuwa? Wannan anya ba matar Malam Inuwa bace mai shago?
Ai ko wannan kamar babar Adnan.
Ita ce.
Ita ce wallahi.
Wayyo Allah na. Allah na gode maka.
Dan da zuwa.
Aish. Wai.
Na zo ne da ban tarar da ke shi ne ce. Abinci.
Kai, kai. Me za ka aje wannan abincin? Kar ka kuskura ka aje min abincin nan. Wallahi in ka aje min shi, wallahi sai na ɗauke shi na kiba maka shi aka. Ni tantabara ce za ka kawo min shinkafa ka ce da ni in ci? Kaga. Kowa ya ci tuwon gidansu. Kai ka ci naka, nema in ci nawa, kaga nawa. Alhamdulillahi, Allah na gode maka. Ni
Wallahi baba, na san wajen su uwale kika je kika jere a layin baran nan kika zauna kina bara.
Kai, bara. Waye gaya maka bara na je? To ni ba bara na je ba. Maula na je kuma an bani, kuma na so abin da raina ke so.
To baba, bara da maula aiwa da ƙani ne baba.
To ai ni ba na kasacciya ba ce. Karka kuma gaya min na je bara. Karka kuma.
Kuma maulan ma ya girma ya ma girma bara, saboda shi maula da ƙarfinka da komai kake yi. Amma bara ma zai sai ka ɗan nakasa, to wannan ma za fi tausaya ma.
An na fi ƙarfin bara wallahi.
To.
Maula ce na je na yi.
Allah shi kyauta.
Amin.
Haka rayuwata za ta kasance. Da tuntuni na roƙi Ubangiji ma ya ɗauke raina. Kafin in zo in dinga ganin irin wannan baƙin cikin da nake gani a gidan.
Adnan.
Da na riga na ɗau da ma ni ba a ma halicce ni ba baba.
Adnan, a'a. Haba Adnan, kar ka je kai sabo mana. Musulmi na ƙwarai Baya yi wa kansa fatan mutuwa. Allah ya hana bawa yi wa kansa fatan mutuwa. Kuma Allah ya hana bawa ya yanke ƙauna daga rahamarsa. Ka daina faɗin wannan magana. Kowa da inda Allah ya jarabce shi, kowa da irin tasa ƙaddara. Kai haka Allah ya ƙaddara maka. Sai dai kai addu'a Ubangiji Allah ya baka ikon cinye wannan jarabawa.
Na babanmu daban yake. Ina ganin wasu iyaye, ni ban taɓa ganin irin yadda na mahaifiyarta. Ban taɓa ganin uwa kamar wannan.
Adnan, uwa uwa ce. Ita haka Allah.